Dining area suna dinner. Cike da so da ƙaunar junansu suke hira tamkar za su koma cikin junansu saboda yadda suke mannewa juna. A hankali Ahmad ya maida kallonsa gare ta cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "My queen, har yanzu baki faɗa min abin da me kike so na yi miki na faɗa kishiya ba." Murmushin yaƙe ta ce, "Honey, da ka bar shi domin ka ga hidindimu sun yi maka yawa. Na yafe." Ɓata fuska ya ce, "Amma dai kin san haƙƙinki ne ko? Kuma tunda ina da halin yi ya zama dole na yi miki. Da ba ni da shi shine zaki ce kin yafe, don haka ki faɗi duk abin da kike so na yi miki." Shiru ta yi kamar mai tunanin wani abu, sai kuma ta ce, "Ka bani 1 million." Murmushi ya ce, "Kin tabbata zai ishe ki?" Kai ta gyaɗa masa alamar eh, tana mai jin zuciyarta na ƙuna tamkar za ta fashe, wai ita Ahmad zai wa kishiya. Ita Ahmad zai haɗa da wata a zuciyarsa, ita Ahmad zai raba kansa da wata. Haƙiƙa duk wacce ta yi gangancin shigowa gidanta sai ta gwammace cikin gidan yari. Ƙaran shigowar message wayar ta ne ya katse mata tunani. Hannu ta sanya ta ɗauki wayar tare da buɗe message ɗin. Alert ta gani na 2 million daga Ahmad ɗinta. Da murmushi a fuskarta ta miƙe ta basa peck a kuncinsa. "Thank you so much, honey," tace da shi. "Amma gaskiya kuɗin sun yawa, kaga fa akwai sauran hidindimu a gabanka. Duk da na san cewa ba wai baka da shi ba ne, amma ya kamata in rage maka ɗawainiya." Murmushin jin daɗi yayi yanda take taya shi son abin da yake so. Cikin jin daɗi ya ce, "Kin cancanci fiye da haka, my queen. Girman ki ne. Ina yi wa Allah godiya da ya azurta min ke a matsayin mata. Burina ku haɗa kanku da Sukainat. Ku yi zaman lafiya tamkar yadda ya kamata." Tamkar ya saka mata mashi a cikin ƙirjinta da ya kira sunan maƙiyarta, amma da yake ‘yar duniya ce sai ta ce da shi, "Haba honey, ai baka da matsala, tamkar ƙanwa haka na ɗauke ta, in dai ta zo da zaman lafiya za mu yi, in ko ta zo da tashin hankali za ta same ni fiye da yadda ta zo da shi." Kallon ta ya cike da mamaki ya ce, "Haba dai my queen, ke da bakin kike faɗar haka?" Har ta buɗe baki za ta yi magana wayarsa ta ɗauki ruri. Hakan ya sa ta yi shiru tana mai bin screen ɗin wayar da kallo. Second wife shine sunan da ke yawo a screen ɗin wayar. Da murmushi a fuskarta ya ɗauka tare da cewa, "Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida." Murmushi mai sauti Sukaina ta ce, "Kai ya Ahmad, ban da kisa dai." Cikin dariya ya ce, "Haka na ji masu iya magana na faɗa." Uhum, su ma faɗa kawai suke, ta ce da shi tana murmushi. Haka ne kam, ya ce da ita. "Ina yara na da momin su? A miƙa min saƙon gaisuwa ta. Duk suna lafiya, suna jiran zuwanki domin sun shirya miki tarba ta musamman," ya faɗa cike da zumuɗi. Hannu Nadiya ta sanya ta karɓi wayar daga hannunsa cikin kissa da iya barikanci ta ce, "Ƙanwata, muna nan muna sauraron zuwanki, nan da kwanaki kaɗan za ki samu tarba ta karramawa ta musamman wacce ba kowace amarya ke samun irinsa ba. Za ki ga tattali tarairaya ƙanwata. Lissafo miki abubuwan da za ki fuskanta a cikin gidan nan ɓata lokaci ne, amma duk sanda rugugin so ya ƙaraso da ke za ki ga abubuwa kala-kala ƙanwata. Mr. Ahmad to be fatan alkhairi." Tunda ta fara maganar Sukainat ke lumshe ido tana jin kalaman Nadiya. Idanu tana jin kalaman Ladiya tamkar saukar aradu aka, domin ta fahimci da ƙuna a cikin kalamanta. Cikin yanayinta na sanyi ta ce, "Na gode da wannan karramawar taki. Allah ya shiga tsakaninmu da maƙiyanmu ya kuma tsare mu daga sharrin abin ƙi." Dariyar mugunta Nadiya ta fashe ta ce, "Fatan alkhairi ƙanwata." Tana gama faɗar haka ta miƙa wa Ahmad wayarsa. Ta miƙe tare da cewa, "Honey, zan shiga ciki, sai ka shigo." Karɓar wayar yayi da murmushi a fuskar sa ya ce, "Kin ji, ba ni kaɗai nake miki tanadin zuwar ba, har antinki da yaranki tanadi na musamman suke miki. A gaskiya kwanaki 3 nan sun yi mana yawa, ji muke kamar mu janyo su yanzu. Hakika Sukainat kin yi sa'ar abokiyar zama, domin samun irin su Nadiya na da matuƙar wahala. Duk soyayyar da take yi min bai rufe mata ido ba, saboda haka ki kwantar da hankalinki ku zauna lafiya. Duk da na san cewa kin ma baki da matsala, amma ki kori jita-jita, ƙawaye da magulmata. Duk da kasancewar baki da su baki da yayibe yayibe, ki zauna lafiya." Wani irin tuƙuƙin baƙin ciki ne ya ziyarci zuciyar Sukainat ji yanda yake wani yaba matarsa, amma da yake ba mai zafi bace ɗin sai ta ce, "Insha Allahu zaka same ni mai biyayya a gare ku." Murmushin jin daɗi ya ce, "To ya aka yi yanzu? Akwai wani abu da kike buƙata ne ko za a yi muku?" Kai ta gyaɗa masa kamar yana gabanta, kana ta ce, "Sophie ta ce za mu gabatar da kilisa da kuma bridal shower, shine na ce sai na sanar maka." Murmushi ya ce, "To ke da baki da friends, da wa za ku gabatar da wannan abun? Lokaci ya ƙure yanzu." Ita ma martanin murmushi ta mayar masa ta ce, "Wallahi Sophie ce ta nace sai an yi, wai akai friends ɗinsu na makaranta da za ta yi inviting ɗinsu, don ba za a yi biki mu kaɗai ba." "To shikenan, zan turo Isa ya kawo muku kuɗin da zai isa." Murmushi ta ce, "To mun gode." Hira suka yi, kana daga bisani suka yi sallama cike da ƙaunar junansu. Miƙewa ya shiga ciki inda ya samu Nadiya zaune tana waya. Ganin shigowarsa ya sanya ta kashe wayar tare da mai da hankalinta kansa. Cikin kashe murya ta ce, "Ango, har ka gama kenan? Ƙanwar tawa."
Ƙanwar tawa ta barka. Ta ƙara ce magana cikin ƙunar zuciya da zafin kishi. Murmushi ya shafa sajen fuskar sa ya ce, haka dai kika ce sarauniyar mata. Harara ta maka masa aranta ta ce, munafiki kawai. Ka gama kalamanka da ita, yanzu ka zo kana faɗa min kalaman banza har da wani sarauniyar mata. A zahiri kuma sai ta ce masa, ai na bar wa ƙanwata sarautar. Dariya yayi wanda ya bayyana da fararen haƙwaransa ya ce, kin gama yanzu kira ta akan program ɗin da za su gabatar. Zama Nadiya ta gyara ta ce, wanda irin program ko Honey? Yanda suka yi da Sukainat ya faɗa mata kan program ɗin da za su gabatar. Hannunsa ta riƙe cikin nata ta ce, haba Honey, wanda irin program za su gabatar kuma? A gaskiya Honey, ni ban ga amfaninsa ba, domin duk a nan ake haɗuwa da ƙawayen banza wanda za su hure wa mutane kunne sannan su yi ta ƙulle-ƙulle. Don haka gaskiya ni ban ga amfanin wannan abin ba, kawai ta haƙura da shi in dai ba wani abin suke son ƙullawa da ƙawayenta ba, amma fa shawara ce na baka. Kai Ahmad ya jinjina cike da gamsuwa da kalamanta, domin dama shi duk waɗannan bidiyoyin ba su dame shi ba. Don haka ya ɗauki shawarar Nadiya 100%, ya ce, haka za a yi, kuma na gode da wannan shawara taki. Murmushin jin daɗi ta ce, yau Honey, ya kamata ka kira ta ka sanar da ita kar ta saka rai. Ta faɗa tana miƙa masa wayar. Karɓa ya danna kiran second wife, ringing ɗaya Sukaina ta ɗauka tare da sallama cikin sweet voice ɗinta. Limshe ido Ahmad ta yi, baya gajiya da jin muryarta a koyaushe. Zazzaƙan muryarta yakan sa shi manta yanayin da yake ciki. Takaici ne ya kama Nadiya ganin yadda ya wani shagala, da alama ya manta tana wajen. Dafa kafaɗarsa ta yi cike da haushin abin da ya sai a sannan ya dawo daga duniyar tunanin da ya lula. A kuma daidai lokacin da Sukaina ke ta, Ahmad, ka yi shiru ba ka ji na ne? Nutsuwarsa ya daidaita ya ce, kina ji na? Ki saurare da kyau, maganar program da kika ce za a gabatar da su, ku haƙura don ban ga amfanin sa ban da janyo cece ku ce, kuma kin san bana ƙaunar tashin hankali komai ƙanƙantarsa, don haka ina ganin ki haƙura kawai zai fi, in ya so sai a yi buɗar kai ko? Ya ƙara ce maganar da alamar tambaya. Hawayen da ya zubo mata ta sanya hannu ta share ta ce, amma kuma ɗazun ka amince za ka bari mu yi, kuma na sanar wa Sofi har ma an fara shirya komai, amma yanzu ka ce ba zai yi ba. Da ka san tun farko ba za ka bari ba sai ka faɗa min ai kuma. Katse ta yi ta hanyar cewa, Sukainat, ni ma da farko ban yi wannan tunanin ba sai da Nadiya ta fahimtar da ni matsalar da ke ciki. Saboda haka bana buƙatar ki ce za ku gabatar da wani program, don haka ki kiyaye. A ɗan fusace ta ce, wani irin magana kake a haka ya Ahmad? Ta yaya za ta ce program ɗin da za mu yi zai kawo tashin hankali? Menene abin tashin hankali a ciki? Da ka san tun farko ba za ka bar mu da ba ka yi mana alƙawari ba, amma yanzu me kake so na ce da su? Ba komai, na gode. Hakan tana gama faɗin hakan ta kashe wayar cike da ɓacin rai. Tana jin zuciyarta na ƙuna. Anta Aliya da shigowarta kenan ta hango Sukainat ta duƙufa kai tana hawaye. Da sauri ta ƙarasa wajen cike da kulawa ta ce, Suki, me aka yi miki? Wa ya sa ki kuka? Dagowa ta yi tare da share hawayenta kana ta zayyana wa Anta Aliya yadda suka yi da Ahmad tun farko, kana ga abin da ya faɗa mata yanzu. Kai Anta Aliya ta dafa cike da takaicin hali irin na Sukainat, domin kuwa komai ƙanƙantar abu sai ta zubar masa da hawaye. Wannan saurin kukan nata na ƙona mata zuciya. Cikin takaici ta ce, wai ke me yasa baki da hankali ne? A tunaninki wannan koke-koke da kike shine mafita? Ki zauna kina yi wa kishiya kuka, ba za ki yi abin da ya dace ba. To tun wuri gwanda ki gyara rayuwarki, in ba haka ba kina tare da aiki. Tana gama faɗin haka ta fice, don Sukainat ba ƙaramin takaici take ba. Bata ba. Da kallo ya bi wayar cike da mamaki, shi Sukainat za ta kashe waya? Tabbas sai ya nuna mata kuskurenta, sai ta da na sanin kashe masa waya da ta yi. Dafa kafaɗarsa Nadiya ta yi ta ce, lafiya kuwa Honey? Cike da ɓacin rai ya ce, ni wannan yarinya za ta faɗa baƙaƙen magana har da kashe min waya? Ya faɗa cike da matsanancin ɓacin rai. Sassauta murya Nadiya ta yi ta ce, ka yi haƙuri Honey, ka san akwai yarinta a tattare da ita. A hargitse ya juya ya ce, wanda irin yarinta ne a tare da Sukainat ban da rashin kunya? Irin abin da nake faɗa maka kenan, duk irin abin da ƙawayen banza ke zuga ta kan ta yi maka rashin kunya, kuma na san ba iya kanka abin zai tsaya ba, ni ma sai ta sanya ni a ciki. Bai ce komai ba sai kwafa da ya shi kaɗai ya san matakin da zai ɗauka a kanta. Miƙewa ya shiga toilet tare da banko ƙofar bayi. Yau kimanin kwanaki 2 da samun saɓanin tsakanin Ahmad da Sukainat. Tun daga wani ranar bai sake kiranta ba, ko da ta kira sa bai ɗagawa, ganin haka ya sanya ta haƙura da kiransa, amma a can ƙasan zuciyarta wani irin tausayin kanta take ji. Ganin shariyar da yake mata gashi tana buƙatar jin muryarsa, amma dole ta haƙura tare da ta daina kiransa. Kallonta Sophie ta yi murmushi a fuskar ta ce, anya Sukainat, idan Ahmad ya ganki zai gane ki irin wannan kyau haka? Kafin ta ce wani abu mai kunshin ta ce, gaskiya Sukainat ba ƙaramin kyau kika yi ba. Dubi yadda kunshin nan ya dace da hannunki. Kallon kunshin da ke hannunta ta yi ja da baki wanda ya yi masifar kyau. Dan murmushi ta ce, na gode. Hira suka ci gaba da yi cike da raha sai tsokanar ta suke. Wayarta da ke hannun Sufi ne ya hauriri. Suki, kin ga ana kiran ki da Hide number ko dai Ahmad ne. Baki Sukaina ta taɓe ta ce, ai shi bai ɓoye number, ɗauka ki sa a handsfree mu ji. Picking Sophie ta yi tare da sanyawa a handsfree, ta sanya mata wayar daidai bakin ta. Cikin sanyin murya ta yi sallama ba tare da ta amsa sallamar ba. Ta ce, ke ƙaramar mara kunya, wato duk maganar da na faɗa miki kin kan cewa kada ki gangancin shigowa cikin gidana shine kika sanya ƙafa kika shure ko? Da na faɗa miki kika sanya ƙafa kika shure, to ki sa a ranki daga gobe duk farin cikin da kike jin daɗi da ya yanke miki a rayuwarki. Sannan ki sanya ƙafa da tashin hankali da kuma ƙuncin zuciya da rayuwarki da zaki yi a cikin gidana, domin na faɗa miki sai kin gwammaci zaman gidan yari da shigowa cikin gidana. Ƙaru a harzuƙe Sufi ta ce, dakata ƙaramar jahila wacce bata san menene rayuwa ba, baki san addini ba, ke baki isa ki hana Sukaina shigowa gidan Ahmad ba. Wawiya da ƙiƙiya wacce bata san menene rayuwa ba. Maganar tashin hankali ko muddin baki kwantar da hankali ba kin gamu da shi. Ya isa haka, Sukaina ta faɗi, hawaye na zuba daga idanuwanta kasancewar ba za ta iya karɓar wayar ba domin ƙunshin hannunta. Tsaki Sophie ta yi tare da katse kiran tana makawa Sukaina harara da ke zub da hawaye. Ta ce, a gaskiya Soki, in dai ba za ki canza halayyarki ba wallahi kina tare da wahala. Cikin sanyin muryarta ta ce, Sophie, kin san ba ni son tashin hankali komai ƙanƙantarsa, don Allah ki kiyaye. Tsaki kawai Sophie ta yi ta ce, to shikenan tun da haka kika zaɓar wa kanki, amma ki sani wannan abin da kike ba shi zai ƙwatar miki ƴanci ba. Ta gama faɗar haka cike da ta fice daga sashen cike da ɓacin rai. Wurgi ya yi da wayar a sanda ya gama jin recording ɗin da Nadiya ta bashi cike da matsanancin ɓacin rai ya ce, yaushe yarinyar nan ta koma haka, yaushe ta zama mara kunya haka da har za ta ɗauki waya ta bawa wata ta ci miki mutunci? Sai na nuna mata kuskurenta, za ta yi da na sanin abin da ta aikata miki tun da biye wa ƙawayen banza take yi. Hawaye Nadiya ta sha ta ce, abin da nake faɗa maka kenan Honey game da ƙawaye, a gaskiya ya zama dole ka raba ta da ƙawayen banza in dai kana son zaman lafiya a cikin gidanka. Kwafaye ya ce, na san matakin da zan ɗauka. Sukaina ta bani mamaki, ban yi zaton haka daga gare ta ba. Wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Nadiya, don haka ta gyara zama tare da ɗaukar wayarta. Ahmad na fita Nadiya ta kira Hema cike da farin ciki ta ce, a gaskiya ƙawata wannan shawarar da yayi, kin ga yadda ya ɗauki abin da zafi, na gode da shawarar da kika bani, na san ba ƙaramin mataki zai ɗauka a kanta ba. Jin alamar shigowar mutum ya sanya ta saurin katse kiran tare da juyawa.